Jama'a, kamar yadda aka sanar da wannan wa'azi kuma aka fara, insha Allah mun idar da sallah ta isha, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Maluma da za su biyo baya, muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya lambanta musu alheri, Allah ya ba su damar faɗin daidai, Allah ka taimake mu baki ɗaya. To a halin yanzu insha Allah za mu kira Malam Abubakar Garba, insha Allah shi ne zai taso don ci gaba da wa'azi, da fatan Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Akramakallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna yi daɗa yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mai kowa kuma mai komai, mara farko mara ƙarshe, mai cikakken iko, mai cikakken ji, mai cikakken gani, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ganin damansa bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wanda ya ba mu aron rayuwa muka halarci wannan yini, yini na Juma'a, yinin da ya zo daidai da yini na 12, don an samu khilaful ulama, wato tattaunawa na ilimi tsakanin maluma kan kwanakin wata na musamman wannan wata na bana. In ka duba wasu ɓangare yau a fatawarsu 11, wasu ɓangaren fatawarsu 12. To, yadda ka ɗauka an samu saɓani tsakanin sahabbai ba zai zama matsala ba. Sai mu ce 12 ko 11 ga watan Muharram, watan ɗaya na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1443 daidai, wanda lissafin yau ɗin ya zo daidai da rana ta 20 daidai ga watan Agusta, wanda Turawa suna cewa August, Hausawa suna kiransa Agusta, kuma miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam in ya inganta bana na da shekara 2021 yadda suke lissafawa. To Allah, muna godiya gare ka da ka tara mu a wannan masallaci na Juma'a a wannan anguwa na Zabbe, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na sunna ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar malamai, dan shi ya jagoranci wannan wa'azi zuwa wannan guri, wato Sheikh Mu'azu Aliyu, in ban manta ba, ɗan gungu Inkiya, da shi da shugaban majalisar malamai na local government, Ustaz Muhammad Maidala, da shugaban gudanarwa Alhaji Rabiu, Da mataimakansa da shugaban agaji Alhaji Ahmad, duka gaba ɗaya muna yi musu addu'a Allah ya yi wa rayuwarsu albarka, ya zama ga isa gare su. Shugaban majalisar malamai na jiha Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, da shugaban gudanarwa Alhaji Kaka da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, da shugaban agaji Alhaji Umar Yaro, wanda a yanzu ba shi da lafiya, da duba jiki, Allah ba shi lafiya. Muna yi musu addu'a duka, Allah taimake su ya zama ga isa gare su. Sannan muna addu'a wa shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammadu Alhaji Sani Yahaya Jingir da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo daga cikin, da mataimakinsa na biyu Sa'i na ƙasa wa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban gudanarwa Sheikh Nasiru Abdulmuhi da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, da daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Muhammad Waziri Gombe. Duka muna yi musu addu'a da sakatarori da dukkanin ɓangarorin ofishi na ƙasa, Allah ya taimake su. Sannan muna addu'a ga mu'assas na wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kan malam, Allah kai haske kabarinsa, Allah gafarta masa. Malaminsa na sunna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman sunna baki ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya. Hakan nan cikin musulmai mummunai maza ko mata, duka muna yi musu wannan addu'a, Allah ya rahama musu. In tamu ta zo ya mun baiwa cikawa muna musulmai masu imani. Nan ɗan uwa musulmi, maluma sun yi wa'azi. Malami na farko, shugaban majalisar malamai na wannan reshe, Malam Abubakar, ya yi wa'azi iya wa'azi, duk da lokacin speaker ba ta ba da saƙon. Kuma alhamdulillahi bayansa a organizing secretary na kwamitin wa'azin matasa, malaminmu Malam Yusuf, shi ma ya biyo baya, ya mana wa'azi mai tarin muhimmanci akan abin da ya shafi sallah. Domin sallar nan da ya yi wa'azi a kai ita ce fa abu na farko da zai zame maka ƙariya gare ka. Dan awwalu ma ya hasibu Allahu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da Allah zai fara yi wa bawa hisabi a kai ranar lahira as-sala, sunan wannan abin sallah. Kuma mana wa'azi akan sallah, wayannan maluma Allah ya saka musu da alkhairi. Sai aka ce ni ƙaramin ɗalibinsu wanda su suke koya mana karatu, aka ce in biyo baya. To kama da wani ba ta wani. Wa'azin namu ba lallai ne ya zan ɗaya ba, za ka ji abin ya canza da irin salon nasu. Amma Allah nake roƙo ya mun muwafaka, ya ban ikon faɗan gaskiya da kuma daidai. Malama da za su biyo baya sai su gyara mana. Fatan Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa, sanin kanmu ne duka baki ɗaya a nan. Allah bai halicce mu don komai ba sai don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan shine dalilin halittar mu, ba mu kaɗai ba, haka ma aljanu. Wannan shine dalilin halitta da Allah ya yi. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban yi halittar jinsin aljanu ba, don su suka fara zuwa jinna. Su aljanun Allah ya ce ban halicce su ba. Wal insa, hakan nan mutane, su ma nan ban halicce su ba illa liya'buduni, sai dan su kadaita da bauta. Wannan shine dalilin halitta. Aka ce me yasa aka halicce ka? To kaji, in kan kai magana Allah sai da ya faɗa. Daga wayar mu da kai a cikin Alkur'ani mai girma, sai Allah ya faɗa mana dalilin halittar mu don mu kaɗaita Allah da bauta. Bauta kuma wacce ta ansa sunarta. In ka tashi bautata wa Allah, kar ka ce ai wani abu ne misali Allah yake nema daga gare ka, shi yasa ya ce ya halicce ka don ka kaɗaita shi da bauta. Allah ya wuce gaban nan, baya buƙatar komai daga bayansa. Allah ne ya faɗa ai ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba na buƙatan wani abu daga gare su na arziki. Wani abin da za ku ba Allah na arziki, ɗauki wani kuɗi ko gida ko wani abu ka bai wa Allah ko mota, Allah baya buƙatan wannan. Ko ka taɓa jin wanda ya wa Allah wata kyauta don tukuici? Ana yi jama'a? Babu. To, wani ya ce, to ba Allah yana ce mana man zallazi yuridu Allah qardan hasana ba? Eh, Allah da ya ce wa zai bai wa Allah rance Kyakkyawar rance. Sai ka dubi ƙarshen aya mai Allah ce fa yudha'ifuhu lahu, sai a ninninka maka. Wanda yanzu zaka ba wa rance, in ba shi da shi zai ninninka ma, ya ja mai dama da abunka. To ɗabi'a ta ɗan adam da ɗan adam, in aka baka kuɗi sai dai ka maida wa mutum adadin abin da ka karɓa. In ka yi masa ƙari ya zamo mai riba. Amma Allah maka ƙari fa tsari ne na Allah, kuma ba wanda ya sai ce dambe. Ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatan arziki daga gare su, wa ma uridu an yut'imuni, bana buƙatan kuma su ciyar da ni wani abu. Inna Allah, lalle Allah, huwar razzaqu, shi ke azurtawa, zulquwati, kuma shine ma'abocin ƙarfi, almatin, ƙarfi wanda yake baya yankewa, ƙarfi wanda yake baya ƙarewa, wanda ya dogara ya tabbata akan ƙarfi, ba wanda ya isa ya ƙwace wani abu in Allah ya kadara ko ya hana faruwar wani abu. Almatin, Allah shi ke da wannan siffa. Kaji dalilin halittar mu. Haka ma aljanu su ma haka dalilin da yasa aka halicce su. Wayannan abubuwa gaba ɗaya bautatawa Allah da mutum zai yi, kowa ya bautatawa Allah, ba a yin bautan sai da ikhlasi. Maza ko mata, ya tsarkake niyya sannan bautar ta ansa sunanta. Sannan ko ba ga haka bauta ba ta ansa sunanta bauta sai ka ba abubuwan da aka ce su ne bautan, daga ciki akwai sallah. Sai ka yi su, sai ka abubuwan da ya kama da haka. Sannan kuma ba za ka zamo mai cikakken tauhidi ba sai ka yarda da kalma ta shahada. Sallan nan taka ba za ta karɓu ba sai ka yarda da kalma ta shahada, kai ka tabbatar kai musulmi ne, kalimatu shahadan ka an yi ta a mazaunin an gina kuma an shiga, sannan an kai sallar sai Allah ya karɓa. Yanzu da kafiri zai zo bai musulunta bai shigo masallaci dan ya ga yadda ake alwala, ya iya alwala ya koya, ya ga yadda ake yin sallah ya iya ya koya, wala Allah ya iya karatu ya ji ya koya, bai faɗi la ilaha illallah nan ba, sai ya zo masallacin nan yayi iqama, sai yayi kabbara, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, yayi dukkanin abin da ake yadda malam ya karantar da mu. Idan yayi sallah akwai lada? Yawwa, kafiri kenan. To haka ma shi ma nan wanda yake musulmi da ya faɗi la ilaha illallah, amma kuma la ilaha illallah sa daban, sannan kuma aikinsa daban. Ga la ilaha illallah ga shirka, ga la ilaha illallah ga zuwa gidan boka, ga la ilaha illallah ga shi ba a yarda da Allah kai tsaye ba, an raba Allah biyu. In yayi sallah ya kake gani? Kaji na waje ya zo ya yi babu, na ciki ya saka riga shi ma ya yi babu. Da ya janyo masa rashin tauhidi. Allah ka azurta mu da tauhidi. Allah muke roƙo ka ba mu ikon bautata maka bisa tsari na sunna, bisa karantarwa na Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan tauhidin da ake ta karantar da mu, sai ka ɗauka kamar abu ne mai sauƙi. Ba kalma ba ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, eh haka ne, amma tana da tsada. Wace irin tsada gare ta? Na maimaita wannan masallaci, na fassara kalmar da la ilaha illallah da ma'anoni. La ilaha illallah babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah. Muhammadun Rasulullahi, annabi Muhammadu manzan Allah ne. Jama'a wannan ce fassara ittifaki ko ba ita bace? Ta. Sannan kuma in ka ɗauko ma'anar la ilaha illallah da ake ta wa'azi a kai, misali idan ka rabe tsakanin la ilaha illallah baka tabbatar da Muhammadun Rasulullahi wa musuluncin ka yayi ko da saura? Da saura. Zaka ji dalilin da yasa ya zamo da saura. Mun ji Allah ne ya halice mu don mu kadaita shi da bauta. Haka ne? To ba a bautatawa Allah sai an bi yadda manzon Allah ya karantar. To kaga sai la ilaha illallah ba za ka bautata wa kowa ba sai Allah, Muhammadur Rasulullahi, ka yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wannan fasarar da muka tabbatar. Sai da mana la ilaha illallah a mazauninka musulmi Ba za ka aikata wani abu ba illallahu, sai abin da Allah ya ce ka yi. Ka ji ma'anar la ilaha illallah. To ta yaya za ka aikata wannan abu? Muhammadun Rasulullahi, yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya karantar. In misali za ka aikata yadda Allah ya ce, ba za ka aikata komai ba sai abin da Allah ya ce ka aikata. Da ka tashi yi kuma sai baka yi yadda manzon Allah ya karantar ba, aikinka akwai lada? Kul in kuntum tuhibbuna Allah, ko? In kun kasance, kul in kuntum tuhibbuna Allah, ko? In kun kasance kuna son Allah, kun yarda da Allah, za ku bautata wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah faɗa masa cikin Alkur'ani, ya ce ya faɗa wa al'ummarsa fattabi'uni, to ku biyo ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, ya karɓi ayyukan ku, ya yabi aikin ku, ya ba ku lada. In baka ba Allah ba, baka bi manzon Allah ba, ya kake gani? Babu. So da haka yadda da la ilaha illallah a mazaunin an gina ta kuma an shiga tana aiki daram. Kaga wanda ya da Allah, ina maganar shirka, shi ba zai yi ba. Sannan ba zai dogara da wasu ba. Haka ne ko ba haka ba? So da haka mu dogara da Allah kai tsaye. Mu yadda da Allah shi ya halicce mu, shi ke ba mu, shi ke hana mu. In ya baka ba mai kwacewa, in kuma ya ƙwace ba mai karɓa. Shi ya halicci mutuwa, ba mai bayarwa afuwa. Shi ya halicci mutuwa, shi ya halicci rayuwa, da samun ka da rashin ka duka daga mai akwai Allahu ne. Bai da wannan. Sakamakon haka sai Allah ya kira mu a cikin Alkur'ani, ya kira mutane gaba ɗaya, domin mutanen su ya halitta wa ma khalaqtul jinna wal insa nan sai Allah ya kira insa. A cikin Alkur'ani Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane. Jama'a, an ware wasu, an ware musulmai kawai, Allah kawai aka ce nasu, fararen fata nasu, bakake nasu, maza nasu, mata nasu, yara nasu, manya nasu, dattaba nasu, na Najeriya sunansu nasu, na Amerika nasu, wayanda suke a Saudiya Arabiya nasu, wayanda suke Maka nasu, na Dubai da na ko'ina na Nijar, duka in ka ɗauko su sunansu nasu. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ka ce mai Allah zai faɗa? Sai Allah ya ce i'budu rabbakum allazi khalaqakum. Bautata wa Ubangijinku, bauta wacce ta ansa sunanta, allazi khalaqakum, wanda shi Allah shi ya halicce ku. Wanda zai ce ba Allah ne ya yi shi ba? Yadda ka kai da dukiyarka da ƙarfinka da mulkinka da kowa, in ka ce babanku ne kawai ya yi ka, shi ya baka wannan, ka faɗi. Wala Allah baban naku ba shi da shi. Kaga tun daga nan ka faɗi. Aka ce baban naku ma yana da shi, sai a duba wani ɓangaren, ai ba shi da wani abu, to ya aka yi ya baka? Kaga ba hujja. So da aka ku bautata wa Ubangijinku Allah wanda ya halicce ku. Ba ku kadai ba, kar ka ce ai mu kadai, a wallazina min qablikum. Hakan nan waɗanda suka zo kafin ku, Allah shi ya halicce su. Allah shi la'allakum tattaquna, tabbas in kuka yi haka za ku kasance cikin masu takawa, cikin masu tsare dokokin Allah, cikin masu bin dokokin Allah, in ya zama da za ku bautata wa Allah yadda Allah ya ce a yi. To Allah da ya ce ku bautata masa, ka duba fa irin hikima ta Allah. Ba rarrashin mu yake ba, sai yana nuna mana wasu abubuwa da ya yi mamu, ka tuna waɗannan ɗin fa ba mai maka sai Allah, to bautata wanda ya yi mana. Da ya tashi sai ya fara da manya. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Za ku bautata wa Allah nan ne ba da ya halice ku, ku duba ku gani wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe. Ka kalli ƙasa ka san ba baban mutum ne ba. Allah ja'ala lakumul arda firasha, wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, ka taka ka gina gida, ka yi duk abin da za ka yi. Allah ne ya halicci wannan din. Wasama bina'a, kuma ya gina muku sama, ya yi gini, gini iya gini, ga ta nan ba fila. In Allah ga daman ka saba masa, in ya rikito daidai saitin da kake, ya kake gani? To kar ma ya rikito, Idan ya kwashe kasan da kake ya kwashe kai kasa, ya kake gani? Saboda haka ka kiyaye Allah. Na ga sakatare ya taho kuma to Allah ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na musulunci daga bakin Malam Abubakar Garba Idris, Vice Principal na School for Higher Islamic Studies, wacce wannan ƙungiya take jagorantar ta, wacce take anguwar Kofi a reshen Nasarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri.
Amin.
Malam ya mana wa'azi akan tauhidi.